To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Barkanmu da fara wannan azumi na wata mai alfarma na Ramadan, wanda kuma muke ci gaba da addu'ar Allah ya bamu dacewa da dukkanin alkhairan da wannan wata ya tattaro, kuma Allah ya sanya mu ci gajiyar wato wata ɗin da kuma dukkan alfarmar da ake yi wa masu azumi a cikin wannan wata, ya kuma ba mu dacewa duniya da lahira. To kamar kullum a cikin shirin namu na yau za mu yi duba ne akan yadda rusau a jihar Borno ya bar baya da kura, sannan kuma akwai sauran al'amura da dama da suka shafi siyasar Najeriya, wanda kuma domin tattauna akan wannan maudu'i muka gayyaci a matashin ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Abubakar Muhammad Talba, wanda ya saba shigowa cikin gidan namu a lokuta daban-daban inda muke tattaunawa da shi. To za ku kasance da ni Umar Gombe wato a yayin tafiyar da wannan shiri daga farko har zuwa ƙarshe. To a Honorable Abubakar Talba, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Umar.
Na kwana biyu, ya gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah, ya ibada?
To ya Ramadan?
Alhamdulillah.
To madalla, sannu sannu. Yau muna kusan yau mun ɗauki azumi na huɗu kenan.
Na huɗu kenan insha Allah.
Kwarai kuwa. To a kafin mu shiga jihar ka ta Borno don mu ga waɗansu abubuwa da suka yi ta faruwa tun bayan ibtila'i ma na ambaliyar ruwa da makamantansu da kuma tsaro da jihar ke fama da shi, bari mu fara kallon wannan dambarwa da ya kawo tankiya tsakanin Kirista da Musulmi akan rufe makarantu a jihohi huɗu da aka yi, wato jihar Bauchi da Kano da Katsina da kuma Kebbi, wanda ƙungiyar CAN tuni ta fito ta ce ba daidai ba ne, mayar da ilimi baya ne, a daidai lokacin kuma da Musulmi suke ganin a'a, daidai ne, saboda wannan Ramadan ɗin ya zo da wani yanayi na tsananin zafin rana, don haka makarantun banda jami'o'i, makarantu ne na yara ƙanana wanda ake ganin ba za su iya yin azumi Ɗin cikin yawa.
jurewa ba.
To kai ya ka ga ka kalli wannan dambarwa, har ma CAN ɗin ta kira gwamnatin tarayya cewa ta tilasta wa jihohin nan su dawo da ɗalibai makaranta?
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Masu kallon mu, barkanku da wuni, barkanmu da azumi. A Malam Umar, alhamdulillah, shi mutum idan yana magana to ya yi nazari kafin ya yi magana.
Haka ne.
Amma batun ba da hutu ne a Najeriya, idan aka duba a cikin shekara, mu musulmai hutu nawa muke samu? Yawanci hutunan su ake ba.
Su ake ba.
Su ake ba, ba mu taba yin korafi ba kuma. Mu kaga a sati ba wani rana da yake da muhimmanci wanda yake muke bukatan lokaci kamar Juma'a.
kamar Juma'a,
Shi ma ba mu da hutu.
Gaskiya ne.
Sai an kai kusan 12 haka. Amma dai ba gaba ɗaya ba ne. Asabar da Lahadi nan mu mai amfani sa a wurinmu, don su ne muka bi don mu yafe hakkinmu ma.
Wannan duk mako Ma kenan.
Duk mako ma. Har aka zo lokacin da mu musulmai ma idan za mu yi bukukuwanmu sai mu ce Asabar da Lahadi.
Da Lahadi, gaskiya ne.
Ba hutunmu ba ne, hutunsu ne, amma kuma muka bi a hakan.
Gaskiya ne, tabbas.
To yanzu idan aka duba Bauchi, Katsina, a Kano,
Kano.
Kebbi.
Sai Kebbi. Wannan state guda huɗu nan majority musulmai ne. Kuma aka duba yanayin zafin ranar da ake.
Kebbi kan ya kai 39 ma digiri.
To ka gani.
Kusan 40.
To ka gani, shi yasa aka bawa musulmai hutu ma. Ba ce a je a yi a bada hutu a Enugu ba ko Onitsha ko Rivers. Duk dai jihohi ne wanda musulmai suka fi yawa, kuma ya dace a basu hutun. Aka basu, me nasu a ciki? Har a cikin Kiristocin ma akwai wanda ya dan yi magana, na gani a Facebook, ya ce su fa su suke samun sassauci a ibadansu fiye da musulmai.
To, haka ya faɗa?
Wallahi haka ya faɗa. Dan dai na manta ne, ban riƙe sunan shi ba ne. Dazu dazun nan na karanta. Wani dan gwagwarmaya, shi Kirista ne.
Ya yi adalci.
Ya yi adalci. Ya ce su suka fi samun sassaucin ibada a irin tsarin ibadunmu. Har ma ya kawo misali, ya ce tun kafin mulkin mallaka da lokutan a shekaran musulmai ake amfani a Najeriya.
Eh, haka ne. Haka ne sosai.
Kaga wannan ya yi adalci sosai.
Amma da Turawan mulkin mallaka suka zo suka canza.
Aka canza.
Kuma aka bi.
Aka bi. Kuma idan aka duba a yawa ma a Najeriya mun ninka su, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
To, da zuwa cikin shirinmu na sharhin jaridu da muka yi da safe, wani Kirista ya bugo, Victor daga Kaduna, ya ce bai yadda da wannan alkaluma cewa musulmi sun fi yawa a Najeriya ba.
To, haka ya ce, amma abin da yake nuna yanzu zaɓen nan da ya wuce da aka yi, a APC aka yi Muslim Muslim, sai kuma ga Atiku a PDP, ga Kwankwaso a NNPP, ga Peter Obi a Labour Party.
NPP,
Duk da haka Muslim Muslim din suka ce, duk da Atiku shi ma irin
shi ne ya zo na biyu
baya misaltuwa. Duk da muka rarraba vote dinmu, su da suka tara nasu wuri ɗaya, ya aka gani abin?
To, wannan shine misali mafi sauƙi kenan.
Ko rabin mu misali Mafi sauƙi wanda aka yi kwana na ko sau 1000 ne za a yi.
Kuma haka za a samu.
Wallahi haka za a maimaita, in ba dai musulman ne za su ja da baya ba, wallahi ko sau 1000.
Amma ba za a ce ƙuri'unsu duka a Peter Obi ba, saboda akwai wanda suka yi Muslim Muslim din ma.
Ko ɗaya babu.
Akwai kuma wanda suka yi Atiku ɗin, akwai wanda suka yi Kwankwason, sai dai mu ce kila na Kwankwason ba su da yawa.
Amma za ka duba Majority ne.
Eh, majority a dama mafi yawa, eh, mafi yawa.
Yawancinsu. Mu ne ma dai wanda muka rarraba kuri'u, amma su kam yawanci ɓangare guda suka yi. Ko ma ba wannan siyasan ba, idan aka duba shi musulmi zai iya auren mata huɗu.
Haka ne.
Za ka same shi da 'ya'ya 30, 20, 10, fiye da haka.
Gaskiya ne.
Amma sufa mata ɗaya ne, masu haifuwan ma Ɗaya, biyu.
ya'ya huɗu. Eh, ɗaya, biyu, uku,
masu huɗu ma ba su da yawa, ɗaya, biyu ne. In ka duba yanzu wannan wasu jihohin nasu, idan aka duba local government din arewa ma guda ɗaya maka ya ninka su yawa.
Gaskiya ne.
To don haka mutum ya ce wai shi bai yarda ba wannan.
Kaga ƙuri'un da aka samu a jihar Kano da ya wuce yana daidai da ƙuri'un da aka kaɗa a kudu maso gabas gaba ɗaya. A Kano kawai.
Kaga a hakan ma a Kano ba kowa ne ya yi zaɓe ba.
Zaɓen ba, eh.
Yadda su suke fitowa su yi, su tsaya su dage su yi zaɓe, da mutanenmu haka suke yi, a baya ma misaltuwa gaskiya.
To, sai mu je ga batun ragin da aka samu na farashin litar man fetur wanda Dangote ya yi. Shi ya ce saboda gabatowar Ramadan ya rage wannan. To, na ga lokacin dillalan man fetur wasu daga cikinsu sun fara korafi a kan me yasa zai yi musu haka bayan suna da kaya a ƙasa, so wannan zai jawo musu hasara mai yawa da sauransu. To, sai muka ga kuma yanzu gwamnatin tarayya ita ma NNPC ta rage farashin litar mai zuwa daidai da na Dangoten. Me wannan yake nunawa?
To, da farko dai kafin ma a kai ga wannan din, su dillalan mai, 'yan kasuwan, su ji tsoron Allah.
Ai a lokacin da Tinubu ya karɓi rantsuwa, a ranan ya cire subsidy.
Eh, gaskiya ne.
Su sun siya man nan bai wuce 100 da wani abu ba, amma a ranan bai kwana ba suka kai shi 600 da wani abu.
Oh, eh, an yi haka.
Ba yi haka ba.
Eh, ba su jira na ƙasa ya kare ba.
Sun jira ba su jira na hannunsu ya kare ba.
Eh, Eh, gaskiya ne.
Suka karawa al'umma kuɗin man nan, suka siyar, suka je suka ɗauko sabon mai.
Gaskiya ne.
A lokacin ba sai korafin komai ba. To shi Dangote kullum malamai abin da suke jan hankalinsa lokacin Ramadan, a ji sun sauke farashin kaya. Ba ma shi kadai ba, dukkan 'yan kasuwa. Amma duk shekara idan ya zo, al'umma suna shan wahala, abubuwa suna ta karuwa. Amma bana alhamdulillah, Allah ya kawo mana sauƙi.
Gaskiya ne.
Saukin nan da muka samu, gaskiya ba daga gwamnati ko 'yan kasuwa ba, Allah ne ya kawo saukin nan, wallahi daga Allah ne.
Daga Allah.
Har yanzu 'yan kasuwa ba sauke kaya ba, sai in za ka je kauyuka ka siya ko kasuwannin gefe-gefe haka. Amma shagunan anguwa kam har yanzu ba su ma sauke farashin ba, yawancin abubuwa gaskiya. Amma muna ja hankalinsu su ji tsoron Allah, su tausaya wa 'yan uwansu musulmai kuma talakawa, su ma Allah zai tausaya musu.
Allah a rage.
Insha Allah. Amma kuma shi farashin man nan da ya kamata gwamnati shine ya fara saukar da farashin mai, amma gashi yanzu
Gaskiya ne. Ita ya kamata ta fara saukewa kafin Dangote.
To Kafin Dangote. Amma gashi Dangote shi ya sauke farashin man, har aka zo wasu gidajen man ma yanzu in ka je za ka ga 800 da wani abu.
Gaskiya ne.
Kuma ko jiya mun sha mai a cikin Abuja 995.
A jiya?
A jiya. Sai muka yi mamaki.
To har yanzu bai karaso ba kenan.
Har yanzu. To amma a ranar da aka cire subsidy, a ranar suka kara kuɗin mai.
Gaskiya ne.
Gashi yau ko kwana 3 ne ko 4 ne, har yanzu za ka je wasu gidan man kusan 1000 ake saidawa.
Haka ne. To Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Ina ga watakila bari mu je jihar Borno din, idan kuma lokaci ya bamu za mu sake dawowa gwamnatin tarayya din mu ga irin wainar da ake toyawa. Amma wannan rusau da aka yi a kwanakin baya ya bar baya da ƙura, don masu suka na yi, masu kuma yabo suna yi. Wannan ya tuna min da dambarwar da aka yi ta samu a jihar Kano, wanda kai tun ma na El-Rufa'i da ya fara, don salon El-Rufa'i da an ce rusau shi ake tunawa lokacin da ya zo minista a nan birnin tarayya Abuja.
Minista Abuja ba. Haka.
To sai kuma Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a jihar Kano, shi ma mun ga yadda korafe-korafe suka yi yawa.
NNPP a Kano.
Ina ga kawo yanzu amma dakatar da rusau ɗin. To sai kuma inda ba a yi zato ba sai aka ce wai ga jihar Borno a Maiduguri ana ta rusau, jihar da bata gama fitowa daga bala'in ibtila'in Boko Haram da na ma ambaliyar ruwa na watannin baya ba, sai aka yi haka. Me ya haddasa wannan cece kuce din?
To alhamdulillah, abin da ya haddasa wannan batu ne guda biyu suka haɗu. Abu guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya ma mai kyau.
Ɗaya Mara, oh, duka ma masu kyau ne?
Duka ma masu kyau ne. Idan suka haɗu, za ka duba wanne ne ya fi kyau.
Oho, to na gane.
A cikin masu kyau guda biyu din, sai ka duba wanne ne ya fi kyau.
Haka ne. In kuma mara kyau ne suka haɗu fa?
In Dama dama ba, shi ma za a duba wanne ya fi dama dama, mai zan sauƙi sauƙi haka.
Sai a duba dama.
Yawwa, yanzu masu kyau ne guda biyu.
Haka ne.
Kaga al'umma ne suka gina gidajensu, suka zauna a filin da bai kamata su siya ba. Fili ne na airport. Wannan kowa ya sani, mu ɗinnan mun sani, mun ga wurin nan filinsa a gona wanda aka ba mutane suna noma, suna samun ladan noma, shi airport din ya ba su.
Haka.
Aka zo aka fara saidawa.
Daga noma?
Daga noma aka zo aka fara saidawa. Kuma duk wanda ya siya wurin nan, idan ka ce mai ya kawo takardan halattaccin filin a gwamnatance, Mutum ɗaya ba zai iya kawowa ba.
Ba zai kawo. Ba zai kawo ba.
Ka san Walla insha Allah.
An tabbatar da haka kuma?
Haka ne kuma yake. In akwai yaji da sun fito da shi yayi. Me yasa aka rosa musu gidajen? An ɗau a waya aka tutturawa duniya.
Mutum ɗaya bai cire takardansa, wannan ni na mallaki filin nan da sanin gwamnati da yardansa, ba mutum ɗaya da ya nuna. Kuma ma abu irin wannan idan ya faru, wanda ya san abin da wanda bai sani ba, kowa zai fito ya yi magana.
Haka ne, gaskiya ne.
Shi lokacin siyasa, in dai dimokuraɗiyya ne, duk abin da za ka yi, komin kyan abin, to za ka samu masu suka.
Sai an samu wanda Sun yi suka, haka.
Suka. Har ana cewa gidaje 5,000, 5,000. To gida dai wanda mutum ya tare a ciki, ko 100 bai kai ba.
Ba su kai haka ba. Ba maganan 1,000 ma ko dubu
100 ma bai kai ba. Gidaje dai wanda mutane sun tare a ciki, suna ciki, ko 100 bai kai ba.
To duk da dai Talba kai dan Borno ne, kuma kowa ya san haka, amma ka je ka ziyarci wajen ne ka tabbatar da wannan alkaluma cewa ko 100 bai kai ba, ko kuwa don na ji wani ma ya ce su fiye da 10,000?
Allahu akbar. Ka san shi mutum zai iya farin duk abin da ya ga dama, amma ya tuna ai duk abin da zaka ce za ka yi magana a kai, in baka da masaniya ko ka tuntubi wasu ba, gara ka haƙuri ka rufe bakinka.
Gaskiya ne.
Ai yadda aka ɗau bidiyon wurin, ai ba wani bidiyo da ya fito ya nuna gidaje ne a jere guda 10 a wuri ɗaya ma, babu. Kaga gida ɗaya nan, ɗaya can, ɗaya nan, ɗaya can.
Sai dai
Har yanzu anguwa ma bai gama haɗuwa ba. Shi yasa ana yayatawa wai gidaje 5,000 gwamnan Borno ya rusa gidaje 5,000. Ina gida 5,000 a wurin?
Ba su kai ba.
Wallahi ba su kai ba. Ai shi gwamnan ma ya fito ya yi magana, ya ce gidaje wanda dai mutane sun tare a cikin ko 65 ne ko 67 ne. Kuma an ka duba yanayin bidiyon da aka ɗauka amma haka zai nuna maka kawai wurin da daji ne har yanzu haka, sababbin gini. Akwai wanda dai suka fara gine-gine, suka yi foundation, wasu kuma sun kai linta, su ma ya kai kusan irin 150 haka.
To amma me yasa akwai korafin da ake kuma na aka rushe waɗansu aka bar waɗansu? So shine wannan yake nuna cewa kamar akwai na wanda suke da uwa a gindin murhu, akwai kuma waɗanda 'yan mowa ne ba a mata kansu. Me yasa aka yi zaɓe wajen rusau ɗin?
To a rusau ɗin nan ba a yi wani zaɓen komai ba. Da an so a ɗau mita 200 ne, sai al'umman wurin suka tattaru suka je wurin Shehun Borno suka kai kukansu, ya shiga tsakaninsu da gwamna, ya yi haƙuri ya bar su su zauna a wurin nan. Aka fito social media suna ta korafi a bar musu gidajensu.
Don mun gani.
Yawwa. To gashi kuma shi airport din Borno ya samu international. Ba airport din da za ka ce ga ginin airport ga gidajen al'umma suna rayuwa, risky ne. Ba zai yiwu ba, ko kana so ko baka so, ko da mutane za su ji a jikinsu, dole sai ka kawar da su. Abu idan sosai ya samu, za ka yi mamaki yadda al'umma za su rasa rayuwarsu dole. To shi yasa aka hakura da mita 200 din, aka diba mita 50. Ai da ya kai mita 200 din, can gaba gaban Yawwa, can gaba gaban shine anguwan gaba ɗaya ya haɗe ginin.
Da kusan kowa sai ya tashi.
To sai haka yi haƙuri aka bar can din, aka zo inda ginin ba su haɗu sosai ba, ɗaya biyu ɗaya biyu haka. Sai kuma wanda suka rasa filayensu da wanda da suka yi foundation haka, wasu ginin su ya ɗan yi nisa.
To wanda bai yi gini ba ai kaga hasarar ma ba ta da yawa.
Yauwa, ba ta da yawa. Duk da haka dai a wurin talaka asara ba ta kaɗan. Wani iya abin da ya mallaka kenan a duniya ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To duk da haka dai gwamna ne mai adalci, mai tausayi, kuma mai duba kukan talakawansa. Ya ce eh, duk da dai ya san su ma sun sani sun siya ne wurin nan ba bisa ka'ida ba, amma duk da haka ya ce zai rage musu asara. Amma maganan gidaje 5,000, wai dubu goma wannan duk ba gaskiya ba ne.
Wannan duk ba gaskiya To amma an fara rage musu hasaran ko kuwa dai har yanzu a takarda ne kawai?
baka sani ba kawai baka sani. Tukunna tukunna. Ai yanzu ai a rage musu asaran ba wai aikin gaggawa ba ne. Za ka duba su waye ainihi wa'anda aka rusa musu, su.
Su waye wanda suka mallaki fili a wurin, ko irin takardun masu anguwannin nan da aka ba su da sauransu, za a bibiya.
To ai ya kamata a ce an hukunta ma waɗanda suka fara saba wannan ka'ida, don in ka bar barna irin wannan, nan gaba kuma ka ga an ji daɗin yin haka, gobe ma wani zai sake.
Ai ba wanda bai yi barna ba, da su wanda suka siya wurin da wanda suka sayar musu. Ai kowa ya yi laifi yayi. Wuri ne na gwamnati, an sani, ka sani.
Kawai ba lallai a ce kowa ya sani ba.
Gaskiya da wuya a ce.
Zai wuya.
Zai yi wuya, zai yi wuya. Don wurin fa an masa alama fa, an yi katanga fa na raga-ragan nan, an sa an kewaye wurin fa. Yau da gobe a bar su kawai don su yi noma, sai aka zo aka sayar. Ai shi gwamnan ya yi bayani, masu anguwanni ko dakatai ne ko masu anguwanni ne, su ma za su bibiyi, ko da bakin su aka sayar, za a hukunta su, za a hukunta su.
Ya kamata a ce an samu
A wannan zulum kan ba zai bari ba, zai bibiyi hakkinsu, ya duba amma za a dakatar da su ne ko za a cire su ne a title su, za a hukunta su su ma. Sai kuma wanda suka mallake wurin su ma a dan rage musu zafin asaran.
To kafin mu je hutun rabin lokaci, ka yi batun cewa abubuwa ne guda biyu masu kyau. Har yanzu ban ga menene biyu masu kyau din? Rusau din dai da kuma sayan filayen da aka yi.
Yawwa, kaga su wanda suka mallaki wuri a wajen, har ma suka je suka yi gidansu, suka rufa ma kansu asiri. Wannan abu ne mai kyau, sun samu wurin zama.
Na gane.
To mu da muka samu international, shi ma abu ne mai kyau ga jihan gaba ɗaya ma, ba ma iya su kadai ba, wanda zai amfani gaba ɗaya jihan ne, kuma ba zai saya a iya jihan mu ba, har makota za su amfana da international ɗin nan.
Gaskiya ne. Haka ne. Gaskiya ne sosai.
Wanda irin karuwa ne ba zai kawo ba? Kowanne irin jirgi ne zai iya zuwa ya sauka a wurin. Har makota ma za su amfana.
Gaskiya.
Wannan shine na ce abubuwa ne masu kyau guda biyu suka haɗu.
To na gane. To za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Abubakar Muhammad Talba, matashin ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda muke duba wannan a rusau na Borno wanda ya bar baya da kura da kuma wasu batutuwa da suka shafi Ramadan da kuma sauƙin da al'umma ke samu. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Amin.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan rusau a jihar Borno wanda ya haifar da cece kuce ko wanda ya bar baya da kura, inda kuma bakonmu na wannan rana, wato Abubakar Muhammad Talba, yake mana fashin baki tare da warware zare da abawa akan abin da ya haddasa wannan cece kuce da jita-jita masu yawa. To a Talba, barkanmu da dawowa.
Yawwa, barka Malam.
To madalla, har yanzu dai a cikin maudu'in namu a jihar Borno, ka sha fitowa kana maganganu cewa gwamna Zulum babu gwamna irinsa da sauransu, duk da Kanawa sun sha kalubalantar ka cewa Abba Kabir Yusuf ya fi shi, wasu ma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu suna ganin shi ma shine gwamnan da ya fi, ga sunan dai da dama. Menene abinda, ko da yake na ga wani tallafi da aka ce shi gwamna Zulum ya yi wa manoma, yaya lamarin yake? Kuma duk da dai na ga kamar ana bari dai in fara jin yadda ka kalli wannan tallafi na manoma kafin na kawo maka korafin da wasu suka yi kuma a kansa.
Okay. Alhamdulillah. To kasan idan aka ce Zulum shine gwamnan da ya fi kowanne gwamna, wannan abin haka yake.
Har yanzu kana kan wannan?
Har yanzu, har gobe ba ta canjuwa. Wannan haka yake. Amma su 'yan siyasa kila dan dai su Borno ba jihansu ba ne, su ce na jihansu ya fi na Borno. Amma da mutum ya je ya duba irin ayyuka, ai yanzu ba ma yayata ayyukan gwamna ma kamar a lokacin baya. Kuma ayyukan da ya yi a cikin wannan shekara ɗaya da wani abun nan ba ƙaramin aiki ya yi ba.
Daga dawowansa.
Daga dawowansa da nan, duk da dai wannan ambaliya, ayyukan da ya yi ya lalata da yawa a ciki. Kwalta-kwalta ɗin nan da yawa sun koma wurin kamar hanya ne na sahara haka, amma yanzu an kara dawo da su, sun koma yadda suke, an ya kara gyara su. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, batun tallafin noma, ni akwai wa'anda ni na san su, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, wa'anda suka samu tallafin noman nan kuma suka amfana da abin, duk da har yanzu ma ba su ma girbe ladan noman ba, amma yadda noman ya ba da sha'awa. Akwai wani da na ga shi ma a social media yana cikin gonansa, da Kanuri ya yi bayanin, ba da Hausa ba ne, da na tura maka ka gani ma. Ya ce Ya ce gwamna Zulum ko baya so zai shiga aljanna.
Me ya ce? A'a, saboda Kanuri ta ji daɗi.
Ya ji daɗi, ya ga alkama ya samu zama. Ga kubewa kuma.
Eh, wato har yanzu alkama tana daji, ba a noma ba a
Ba a girbe ba, amma ya kusa, ya ga alaman za a samu alheri. Ya ce abinci dai
kan ko Zulum bai so, to akwai wanda bai son shiga aljanna.
To wanda yake masa bidiyon ma ya tambaye shi, akwai wanda zai ki shiga aljanna?
Yawa yawa.
Ya ce ai baka sani ba, daɗi ne ya yi masa yawa.
Allah sai.
Ya ce daɗi ya yi mun yawa, ko baya so zai shiga aljanna. To kaga kowane mutum da ya za a bashi hekta guda, sai a yi mishi rijiya wanda zai ba gonansa ruwa, sai a bashi tallafin iri na alkama, wasu shinkafa dai, kowa dai ya samu a ga noman
To amma korafin da nake magana shine tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya yi irin wannan tallafi na noma, amma daga ƙarshe sai abin ya lalace. Ana ganin ba a bawa, korafi na farko, ba a ba asalin manoman da ya kamata ba. Na biyu kuma wasu sun karkatar da kuɗin, rijiya tana ba da ruwa, guga tana hanawa. A Borno babu wani abu makamancin haka da ya faru? Don na ga wasu korafi ɗaya, biyu, uku da ake yi akan tallafin.
Ka san duk tallafin da gwamnati ya ba da, ko ma tallafi ne ko kuma aiki ne na kwangila, idan ka ba da ba ka bibiya,
to za a samu matsala.
Za a samu matsala, ba za a samu abin da ake so din ba. To shi gwamna Zulum ba haka yake ba. In ya baka aiki, zai bibiye aikin. Ba ka yi tsammani ba sai ka gan shi a wurin, ya je ya duba kwalitin aikin da quantity, yawan aikin da ya baka da kuma irin ingancin da Yawwa, ka yi bayanin da za ka yi aka baka, zai je ya duba.
ingancin aikin.
To haka tallafin noman ma an yi ƙoƙari sosai, an duba wa'anda ya dace a ba su tallafin. Ko da ma mutum ya samu daman karɓan tallafin bai yi noma ba, to da filin da irin da duk abin da aka bashi din, sai dai ya sayarwa wani, shi ya je ya yi noman. Ko da ba kai ba, wani zai yi. Ba wani wanda aka bashi wuri da tallafin iri Bai yi noma ba, babu shi.
Kuma bai yi noman ba.
Ko mutum in bai yi ba, wanda ya ba wa wurin ko ma ya sayar masa, shi zai je ya yi.
Sai ya yi, dole sai
To shi yasa aka yi noman gaba ɗaya. Muna sa ran idan albarkan noman nan nasu ya fito, Borno za ta ci abinci har ma ya rage, A fitar da shi.
har a fita da shi.
Kuma daman an san alkaman Borno ya fi na ko'ina. Muna da semo, muna da kamfaninsa ana semon nan da ƙarfin tuwo. Turawan mulkin mallaka suka nuna kamar ma alkaman Borno zai jawo wa mutum cuta ne da sauransu. aka kashe Da gangan aka lalata, amma insha Allah zai kara dawowa.
Da gangan aka lalata. To ai kuma ana samar da fulawa na biredi da sauran abubuwa da yawa. Shi ma an gwada alkamar Borno tana yin biredi mai kyau da fulawa?
Tana yi, tana yi. Alkaman mu lafiya lau yake, yana da inganci sosai.
No.
Kawai dai a lokacin ba a samu gwamnatoci ne wanda sayayyu, wanda ba sa hayinci irin na Zulum ne ba a samu ba. Da mutum ne irin na Zulum wanda yake da kishin jihansa. Kazan shi dan adam yana da masu kyau, yana da kurakuransa.
Sosai.
Amma su al'umma ko da yaushe ya yi abubuwa masu kyau dare, ba za su fito su yayata wannan abin alherin ba. Idan aka samu kuskure ɗaya, shi za su yayata. Yanzu tallafin noman nan ba ka maganinsa a social media yana yawo kamar ma ba a yi ba. Amma kuma an yi.
Saboda mutane sun fi son abin da za a yi korafi kawai.
Yawwa, sun fi son abin da za a yi korafi. Wai aka yi rusau, rusau ɗin nan ya kama social media gaba ɗaya, kamar ma Maidugurin rabin aka rushe, gidajen da ba su kai 100 ba. Kuma duk da haka a wurin wani amfani ne za a yi wanda su zai amfane su, jihar ma gaba ɗaya zai amfana.
To amma ya batun tsaro? Saboda wani lokaci idan ka ba da tallafin noma, kullum za ka gani a labarai cewa masunta kaza, Boko Haram sun kashe wasu manoma. Ta yaya aka samu nasarar a wannan noma ba tare da aika-aika na Boko Haram?
To shi wannan inda aka raba wa al'umma bai yi nisa sosai da Da Maiduguri da garuruwa ba.
Da garuruwa.
Su wancan sun je sun zauna ne wurin da bai gama samun lafiya ba. Ka je can nesa kuma cikin daji, wai za ka yi ko kifi ne za a kama da sauransu, ana ta kashe su. Wani ma diban itace ne zai je a kashe shi. To shi wannan din kusa da gari ne, kuma an samu security tun da aka fara noman rani nan, ba wanda ma ba ma kashewa ba, ba ma taba ganin 'yan ta'adda ba a wurin. Yawwa, wannan shine bambancin. Shi wannan ya samu tsaro sosai, kuma wuri ne gwamnati ne ya rarraba wa mutane, ya ba su tsaro.
To har yanzu dai a jihar Borno, mu kalli tallafin azumi. Na ga jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya fidda wani tsari wai Kantin Sauki. To gwamnati za ta rage farashi, za ta a jihar Katsina ne aka yi wannan.
A Katsina.
E, Kantin Sauki, za a riƙa rage farashin da ake sai da kayan abinci a kasuwa. Sannan kuma na Kebbi su kuma za su ba da tallafi ne kyauta. Haka na ga Kano sun yi haka, Jigawa da sauransu. Na gani a Borno. Yaya na Borno yake? Watakila kafin 'yan waɗannan jihohi su zo su yi mana bayani.
To alhamdulillah, kila ma shi na Borno nan, jihohin da ka lissafa gaba ɗayan nan nasu idan aka tattara ba su kai na Borno yawa ba.
Amma sai ka bincika sosai.
Yawa.
Ai tukun.
Eh to, bayan haka sai kuma gashi al'umman Borno wa'anda suka yayata rusau ba su yayata wannan alherin ba.
wannan ɗin ba.
Kila ma kai ma baka ga a social media ma ba.
A gaskiya ban gani ba.
To ka gani?
Eh, ban gani ba.
To kaga mutum 100,000 ne suka samu tallafin nan.
Na Ramadan?
Na Ramadan, mutum dubu ɗari.
To Amma ya tallafin yake, kyauta ne ko bashi?
Kyauta ne.
Ko an rage farashin?
Kyauta ne, kyauta, kyauta za a baka shinkafa 25, sai kuma gero 25, guda biyu ɗin nan za a hada a baka. A cikin kwaryan birnin Maiduguri muna da ward 15, sai kuma Jere, shi ma yana haɗe da Maiduguri ne, shi ma local government, shi ma suna da ward ko 11 ne. A cikin wa'annan kowanne ward sai da wasu suka samu a ciki. Ba wai kowa da kowa ba ne zai samu. Kaga tallafin gwamnati, wani ya samu, wani kuma shi ya rasa. A wani gida mutum ɗaya ya samu, wani gida mutum biyu ma ya samu, wani gida ko ɗaya ma ba zai samu ba. Amma dai alhamdulillahi abun nan ya ba da ma'ana. Duk da yawan mutane, idan aka ce mutum 100,000 sun samu abinci, to kai maka diba mudunka ɗaya biyu ka ba wani.
Haka ne.
Wani ma gaba ɗaya ma ba zai kawo gidansa ya yi amfani ba, ma zai siyar. Shi yana da bukatan kuɗi ne cash ya karɓa. To shi wanda zai siya shi kuma ya samu sauƙi. A misali kamar idan a shinkafa an ce za siyar, a ce za siyar 3,000, wanda za ka siya wannan ba zai wuce 1,500 ba, tunda shi ma alfarma aka yi masa, taimako ya samu a wurin gwamnati, ya siyar ya yi je ya yi ya biya wani bukatansa daban. To kaga mutum 100,000 suka samu wannan tallafin.
A lallai, to wannan
Kusan kwana 3 ana rabawa. A kira ward nan su zo, a kira wannan ward su zo, kowa kuma hannunsa ake dankawa. Ba wai a ba wani wasu 'yan kwamiti su je su raba a unguwa ba, a'a, duk za a kira su. Duk a kira su wuri ɗaya, kowa hannu da hannu, sai a baka tallafinka ka je ka amfana, kafin kuma raguwan local government din su ma a kai nasu a raba musu. Dan Zulum ba zai yiwu ya ce kawai mutanen Metro ne, Maiduguri ne iya kadai za su samu ko Jere. A shi in ya fara rabawa, ya rabawa ko ina, ko da masu wancan din zai ci gaba, zai ci gaba.
Ana sa ran abin zai ci gaba har
Ko da ma ku ba ba ku abinci ba, za a ba ku makamancin abinci ko kuma fiye da shi. Amma dai insha Allah kowa zai samu.
To Allah ya tabbatar.
An raba.
Kayi maganar Shehun Borno ɗazu, sai hankali na yake tuna irin jihohin da ake samun matsala, kaji ana ta maganar tuɓe sarki, irin jihar Kano wannan abu ya sha faruwa, ga jihohin Sokoto kullum sarkin musulmi ma ana ta irin wannan, ga Zazzau, ga Katsina, har ma da Adamawa kwanan nan da aka ji an datsa masarautu, an abin nan, ana ta rigima. Me yasa jihar Borno kullum shehu yana da kima wajen gwamnoni, ba za ka ji irin wannan? Wani sirri ne kamar kai a tunaninka yake kawo irin wannan zaman abin nan da za a ce in shehu ya yi magana, ko da gwamna ko gwamnati na da kudurin ta yi wani abu, sai ta fasa?
To alhamdulillah, a koda yaushe a Borno, don ma yanzu duniyan yanzu wannan social media nan yana bata mana tarbiyya, amma in ba haka ba Borno gari ne na tarbiyya wanda kowa zai girmama na gaba da shi. Su sarakuna Yanzu da aka sa su a ƙarƙashin constitution, in ba haka ba da sarakuna sun mafi gwamna fawa.
Eh, haka ne.
To, duk da haka yanzu da aka zo suna ƙarƙashin gwamnati, ba ma gwamna ba, har local government, to su sun riƙe girmansu.
Ba sa yawan surutu.
Ba sa yawan surutu.
kenan Sosai.
Ba sa yawan shiga siyasa, sun riƙe girmansu. Sai kuma gwamnoni da sauransu, su kuma suka ba su girman nasu. Ai idan ka riƙe girmanka, kowa zai baka shi ma na ga girman.
Gaskiya ne.
To ni dai a nawa tunani, gaskiya abin da yake kawo kullum ana samun jituwa da zaman lafiya tsakanin shehunanmu da gwamnoninmu, to suna haƙuri da junansu, kuma kowa yana bawa juna hakkinsa. So sun riƙe girmansu, ba su cika yawan surutu ba, ba su cika sa baki akan tafiyar da al'amuransu ba. Amma idan abu suka ga wanda zai shafi talakawa, to sai su je su zauna da gwamna su yi masa bayani, ba wai kawai a fito ko kaman irin tozarci haka. To ba sa yi. Shi yasa aka samu wannan jituwa.
To Allah ya kara mana fahimtar juna da jituwa irin wannan.
Amin.
Kafin mu naɗe tabarmar shirin, zan so kaɗan yi mana sharhi. Ana tunkarar, duk da dai da sauran lokaci, amma ana tunkarar 2027. Yaya makomar Borno za ta kasance kai a yadda kake hange, kafin watakila mu zo mu yi maudu'i mai zaman kansa mu ga yadda tasirin siyasar za ta yi? Don a tarihi kusan Borno da Yobe suna yin wani abu ne da ake cewa a single party system. Amma a shekarar da ta gabata na zaɓe na 2023, an ga yadda PDP ta yi ƙarfi har take nema ta yi ke barazanan ƙwace zaɓe, wanda ba a saba ganin irin haka ba. Me kake ganin zai faru a 2027, duk da ma wasu suna ganin cewa babu jituwa ma tsakanin shi Kashim Shettima da shi kansa shugaban ƙasa? Amma na fi son mu kalli jihar Borno mu ga yadda akwai waɗansu ne da 'yan siyasa da suka shahara waɗanda dole dai akwai magaji da shi Zulum zai samu a 2027.
Gaskiya ne, wajibi ne a samu. Kuma yadda ake ganin mu Borno da Yobe kamar tafiyan da fati ɗaya ne kullum. To idan ka duba Borno, ga Mala Kachalla da Ali Sharif, dama fatin su ɗaya ne. Sai aka zo shi Mala Kachalla ya yi shekaransa 4, to ba su samu fahimtar juna da Ali Sharif ba.
Haka ne. A APP kenan kake magana.
Sai ya je Yawwa. Sai ya je ya ɗauko AD.
Eh, haka ne.
Sai Ali Sharif ya kaɗa shi, ya shiga gwamna. To ya yi aiki sosai, sai ya duba Kashim ya ɗauka ya sa shi ya gaji Ali Sharif. To shi ma ba laifi, ya yi aiki iya gurgudo ya yi. To tunda ana samun ci gaba, me amfani a canza fatin? Ai ba fatin ba ne amfanin, wa'anda za su gaji gwamnatin masu amfani ne. Shikenan fa, ko ma fati ɗayan ya kai shekara 100 ma, in dai ana samun ci gaba, ba koma baya ba, ana samun biyan buƙata.
Abin da ake buƙata, Ko ba kwa damuwa da wannan a ce akwai jam'iyyun adawa da yawa, kowa ya gwada?
Ai wannan ko fati ɗaya ma ai ba mutum ɗaya ba ne, kowa da irin nashi ra'ayin da nashi tunanin.
sosai
Ai kaga Zulum nan kafin ya fito takarar gwamna, ni da nake a jihar Borno, duk da dai a lokacin ni yawanci ina Abuja, ban ma cika zuwa Maiduguri ba. Wani lokaci in kai har shekara 2 ma ban ma je Maiduguri ba, sabida hayaniyan Boko Haram ɗin nan yasa ba na ma zuwa. Sai aka ce Zulum ne. To ya yi kwamishina a RR, wani department ne.
RR?
RR.
Oh,
RR guda uku. Me definition ne?
Ko rural abin nan ne.
Eh, rural me ne da sauransu dai. A kwamishinan ina ganin creating ɗinsa aka yi a lokacin shi Zulum ɗin aka ɗaura shi aka yi.
Lokacin Kashim Shettima yana gwamna.
Lokacin Kashin Shatima yana gwamna. To wannan kwamishinan nan ya bada ma'ana sosai, ana aiki a wurin. Sai ya ga irin aikin da bawan Allah nan ya yi, Zulum ya yi a kwamishina. Sai Kashim ya cire son rai, ya ɗauka ya bashi gwamna.
Kuma cire son ran nan da nashi da ya yi, shi ya ba mu ci gaban da aka yi mana aikin nan. Mutum ne mai aiki ne tun yana kwamishina, tun da lokacin Bama ma ba mutum ko ɗaya sifiliya, sai sojoji. A haka zai je cikin dare ya sauka a Bama, ya yi aiki kwana 2, 3.
Yana kwamishina ɗin ko
Yana kwamishina ɗin. Ya je ya yi gine-ginensa. To shi kuma ya karɓi gwamnan wannan matsayin kwamishinan nan, ya ba Injiniya Mustapha Gubio, shi ma tenure Zulum shekara 4 da ya wuce. Wannan mutumin shi ma ya yi aiki.
To akwai yiwuwar shi ma kamar zai gaji Zulum ɗin ko ba a gane inda jirgin
A'a, to wallahu alam. A yanzu dai ba za mu iya sani ba. Amma da dai zai gaji Zulum ɗin ma ba laifi, tunda ya yi mun gani a kasa. A shekarun baya, shekara 4n nan a kwamishinan nan nashi, Injiniya Mustapha Gubio ya yi aiki na a zo a gani. Ya yi. Da aka dawo sabon tenure nan, sai kuma aka ba shi kwamishina Work and Housing. Yanzu haka shine Work and Housing. A yanzu haka suna gine-gine garuruwan da aka yi musu barna a lokacin Boko Haram. Local government da yawa, gidaje 500 500 za a gina. Wannan bawan Allah shi ma ma'aikaci ne gaskiya, Injiniya Mustapha Gubio. Mutumin nan gaskiya yana aiki sosai shi ma.
So ko da zai gaji Gwamna Zulum, ana ganin babu wata matsala.
A gaskiya ni dai a nawa fahimta da hange, duk da dai ban taba san shi ba, bai san ni ba, ban taba ma ganin sa ni yana wucewa ma a gabana ba, sai dai in gan shi a media irin ayyukan da yake yi.
hange.
Ni irin siyasa na ba wai kawai dan na san ka ko ka san ni ba ne zan yabe ka. In na ga wani abu ka yi shi a kasa na gani, to zan yabe ka. Amma dai lokaci muke jira.
Yawwa, to zan so lokacin in ya zo, in Allah ya ara mana rayuwa, za mu dawo ka yi mana fasalin yadda jihar Borno za ta iya kasancewa, har ma da jam'iyyar adawa ta PDP wanda ake ganin ta fara ƙarfi A jihar Borno, ko ba ta yi ƙarfi ba?
A ina? Ta kusan mutuwa ne. Mu a Maiduguri fa, PDP nan ba za ta yi wani ƙarfi ba fa.
Ba za ta yi ba.
Mun riga mun kore su.
To amma ana ganin kamar da kyar Zulum ya dawo ma kuma da kyar aka kawo shugaban kasa da zaɓen shugaban kasa, ƙuri'un in ka kalle su ba su da yawa sosai.
PDP mu ba alheri bane a wurinmu. Na ina?
Ratan APC da PDP din na shugaban kasa.
Na Borno? Akwai rata sosai. Na gwamna kam shi ba ma magana a PDP, kamar ma kusan zaka ce ma ba gwamna ma.
To amma na shugaban kasa PDP ta samu ƙuri'u sosai.
Ta dan samu, ta dan samu. Yobe kam ba sun kawo ma ba? Ai sun kawo.
Yobe kam ma sun Yobe
Yobe kam sun kawo ma. Amma Borno da PDP kam ba zai yi tasiri a Borno ba. Mu kaman annoba muke ganin PDP ba a Borno.
To wai an ce rana ba ta ƙarya.
Sai dai uwar diya.
Uwar diya ta ji kunya.
Ta ji kunya ba.
To Allah ya kai mu lokacin in muna raye.
Amin ya rabbi.
Allah kuma ya nuna mana lokacin mu ga irin wainar da za a toya.
Amin. Amin ya rabbi.
To muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu a daidai wannan gaba.
Masha Allah.
To masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya mu kuma gintse shirin a madadin bakon namu, wato Abubakar Muhammad Talba, wanda yake dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, inda muka duba wannan maudu'i na rusau da sauran batutuwa a jihar Borno. A madadin Obed da kuma Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Emmanuel Adebayo ya sada mu da ku, a madadin kowa da kowa da hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu yi ni lafiya, da fatan za a sha ruwa lafiya. Mu haɗu kuma a daidai wannan gaba a gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.